Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 354. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon wuta wanda Abu Ubaida ya aika ga Isra'ila. Saƙo mai sanya firgici da razani a zuciyar Isra'ilawa, inda Abu Ubaida ɗin ya gargaɗi a wato gwamnatin Netanyahu game da sojojinsu da suke turawa Gaza, bayan ya tabbatar da irin yadda suke ta narkewa a cikin turɓayar Gaza, tare da jinjina ga 'yan gwagwarmayar su waɗanda suke wato ci gaba da binne sojojin mamaya a cikin turɓayar Gaza. Wannan batu ne mai muhimmanci, magana ce mai tsada da ya kamata a ce a tsokaci a kanta na saƙon Abu Ubaida, tare da wasu 'yan maganganu da suka shafi Abu Ubaida ɗin waɗanda suka fito daga kafafen yaɗa labaransu har da shafin shi kakaki na Bataliyar Qassam Abu Ubaida. Sai dai gabanin haka, a jiya ne muka gabatar da rabon naman sallah ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi, wanda muka nema masa tallafi a cikin wannan gidauniya tamu ta Alfurqan Al-Huda TV, inda muka kwashe kimanin kwanaki 10 muna nema musu tallafi. Kuma alhamdulillah mutane sun nuna jin kai da rahama da ainihin zuciyar son taimakon addini, wanda a kiyasin da muka yi, kamar da muka saka muku wani takaitaccen bidiyo a group, mun yanka shanu ne guda biyu, saniya da sa guda ɗaya. Mun yi kiyasin cewa sama da mutum 200 sun amfana da ita wannan gidauniya, sun amfana da wannan tallafi naku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika na yi farin ciki, na yi murna sosai da na ga mutane sun amfana, tsakanin waɗanda muka tattaro suka zo inda muka yi rabon muka ba su, da waɗanda muka ga ya kyautu a ce an kai inda suke. To duka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode muku, muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ruɓanya ladan ku. Wannan shine addini. Duk lokacin da aka ce taimaki ɗan uwanka, zaka yi iya bakin wurinka ka taimaka masa daidai gwargwadon iyawarka. Wannan ita ce ukhuwa al-islamiyya wacce Allah ya kwadaitar da mu cewa kafirai suna son juna, suna taimakon juna. In mu ba mu yi haka ba, Allah ya ce fitina da ɓanna mai girma za ta faru. Ku duba da ƙasashen Turai suke taimakon juna da manyan kuɗaɗe wajen yaƙi da musulunci. Duk bala'in da yana faruwa a Gabas ta Tsakiya, mahaukatan kuɗaɗe mutanen can ke fitarwa don su marawa Isra'ila baya ta ci gaba da yin abin da take na mamaya. To kaga mu musulmi in a tsakaninmu ba irin wannan taimaki kenan, to ba za mu yi ta faɗuwa. Alhamdulillah, wannan ya nuna kamantawar da muka yi wajen taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi a nan da ma sauran gidauniyoyi. Kamar da na ji labari, sauran yan uwa da suke gidauniya sun ga mutane sun yi ƙoƙari. Wannan ya nuna cewa ruhi na jin kai da rahama a irin wannan yanayin da talauci da yunwa ke addaban mutane, kaya me ake cewa dabbobi suka yi tsada, suka yi tsada. Mun ga sa, mun ga shanu waɗanda a shekarar da ta gabata sanda za ka iya siyan shi a kuɗin da bai wuce 300,000 ba, kana iya siyan sa a yanzu akan kuɗin da ya kai 650,000 zuwa 700. Sanda a da bai fi ka siya 500 ba, kana iya siyan sa sama da miliyan 1 a yanzu, saboda masifar tsada da aka shiga yanzu. Rago ko dama ba a magana, an nuna mun bunsuru ɗan taure wanda aka siyo naira 200,000. To abin ya wuce yadda kuke tunani. Alhamdulillah, kun kyautata wajen saka farin ciki da jin daɗi a zakatan waɗannan bayan Allah. Tun daga ranar da aka fara neman wannan tallafi zuwa jiya, ban samu natsuwa, ban samu kwanciyar hankali irin na jiya ba da na ga an aiwatar da yanka waɗannan shanu an rabawa da marayu. Nake jin farin ciki mai, daga nan ne na fara jin farin ciki mai yawa a zuciyata, saboda mun isar da amana. Sannan ga wasu bayan Allah da suke cikin mawuyancin hali a ko suke cikin yanayin da ba za su iya wato yin nishaɗi da walwala a wannan sallar ba, sai dai su riƙa jin kanshi, dan wani kanshin ma ba zai ji ba, saboda makwabtan nasa ma bai zama dole su samu ba, bai zama dole ba, dan zaka iya ƙetare gida 5, 6, 7, 8 baka samu wanda ya layya ba. Bana an samu matsala, wanda suka yi layya yan kil ne, yan kalilan ne. Akwai wanda ya ce min ma shi a waccan sallar ma da ta wuce kawai shi kawai ya ga an yi ne, to bana ma dai ya tuntuɓe ni sai aka sa shi a ciki. Abin da nake so in kai gare shi, alhamdulillah, tallafin ku ya taimaka. Muna jinjina a gare ku tare da fata alheri. Muna ƙara jinjina ga wata baiwar Allah, dan ga duka alamu asusu ne na mace. Ba zan ambaci suna ba, saboda na ɗaya dai tana cikin waɗanda suka jima suna ba wannan gidauniya gudunmawa. Tunda ake yi ba taɓa fashin bayarwa. Lokacin da ma ba lokacin da aka buɗe ba, wanda lokacin buɗe wannan gidauniya mun san babbar sallah, azumi ƙaramar sallah ne. Shine to ita ko ba wannan lokacin ba, mai wannan asusu namiji ne ko mace, amma dai a sunan akwai sunan mace, shi sa nake zaton asusun mace ne, ba zan ambaci sunan ba.
Takan saka tallafi lokaci-lokaci a cikin wannan gidauniya. Wani abu da ta yi da ya ƙayatar da mu, tun daga ranar da aka buɗe gidauniyar kwanaki 10 har zuwa jiya ranar sallah, tana saka kuɗaɗe da ba na son ambaci adadin abin da take sakawa, saboda ban san hikimar da ta sa ta rarraba kuɗin a cikin waɗannan kwanakin ba. Shi yasa ba zan ma zauna ina wato ko faɗin adadin abin da ta saka ba, wala Allah hakan zai bayyana wani abu da take so ta ɓoye. Wannan baiwar Allah ita ce ƙarfin wato a ita wannan gidauniya, saboda ta fi kowa saka tallafi mai tsoka a ciki. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka mata da dubin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarta da ta zuriyarta, kamar yadda muke roƙon sa subhanahu wataala da ya ƙara mata lafiya da nisan kwana mai albarka tare da ku baki ɗaya. Duka ina muku fata alkhairi tare da yi muku addu'o'i kamar da na sanar da wayannan marayu da masu ƙaramin ƙarfi su saka ku cikin addu'o'insu, saboda kun share musu kuka. Ni ma ina muku godiya ta musamman, kasancewar ni ne na zo na ce ku yi kuka yi, wannan ya ishe ni falala, ya ishe ni daraja in ce a taimaki wani a taimaka masa. Ina da ladan wato alkhairin da kuka yi, sannan hakan yana nuna kyawun alaƙa ta da ku. Allah Ubangiji ya saka muku da dubin alkhairi. Da haka bari mu kalli wani ɓangare na yadda wannan rabo ya wakana. Sai dai a wannan karan mun canja tsarin yadda za mu nuna bidiyon saboda yan ƙorafe-ƙorafe da muke samu daga ɓangaren ku kanku. Wasu ku suna tuntuɓa mu akan suna ganin rashin dacewa na a riƙa nuna fuskokin su waɗannan waɗanda ake ba tallafi. Alhamdulillah, wacce shekarar a da ƙaramar sallah an ɗan samu kuskure an nuna fuskokin wasu. To amma dama muna ƙoƙari wajen wato bidiyon ya zamanto cewa mun canja fasalinsa, mun rufe bidiyon ya dusu-dusu ta yadda ba za a gane mutum ba. To amma dai ƙorafe-ƙorafe sun yawa har daga waɗanda suke karɓar tallafin, wani lokacin suna nuna damuwarsu akan cewa za a ɗauka wani ma shi ko da ka nuna cewa eh fa wannan abu da za a yi za a canja bidiyo fasali ba zai yadda ba. Gani suke yi ai kawai yaudarar su za a je a nuna wani ma dalilin haka ta sa ba zai iya zuwa ba, sai dai yunwa ta kashe shi. To kaga wannan akwai matsala, kuma gashi ana son taimakon. To hakan ce ta sa muka canja tsarin zuwa ɗaukar hannu kaɗai. Hakan ce ta sa muka canza tsari wajen wato koma ɗaukar hannu yayin da ake bayar da wannan tallafi, tare da kiyaye ɗaukar sauran gangan jiki, sai fa abin da za a ce illa masha Allahu kyamara ta warto ba mu sani ba ko wani abu makamancin haka. Da haka bari mu nuna muku samfuri na yadda wannan rabo ya wakana. Daga nan gurin sai mu koma cikin shirin mu kai tsaye.
Sai ga abin da ya fi wa'ancan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi kuma shine wanda suka gaya mana kan farashinsa ₦800,000.
Masha Allah, rabo kenan yake gudana na wannan gidauniya wanda ake rabawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Nan wakilansu ne. Jama'a suna cewa zai iya kaiwa 30,000 saboda tsadar nama da ake yi. Tsadar nama, alhamdulillah. Duka waɗannan wakilai ne na waɗannan marayu saboda yanayin da ake ciki. Aka ba yaro za a iya kwacewa. Masha Allah. Masha Allah. Masha ce ta zo ta karɓar gidansu. Alhamdulillah. Barakallahu. Sai mu masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine ƙarshen wannan rabo na wannan gidauniya na wannan shekara, sai kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya kai mu azumin watan Ramadana. Allah muke roƙo da ya ba mu lafiya da nisan kwana gaba ɗaya domin yin abin da yake so ya yarda da shi. Kakakin bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida ya yi tsokaci game da wato harin da dakarun Falasɗinawa suka kai akan sojojin Isra'ila a Khan Yunus, wanda ya salwantar da rayukan sojojinsu masu yawa tare da raunata adadi mai yawan da jirage masu saukar ungulu suka zo suka kwashe gawakin su suka tafi da shi. Wani hari ne na musamman wanda masu fashin baki suka yi ta magana a kansa, wanda Isra'ila da kanta ta yi kirari da harin cewa ya sanadiyar mutuwar mutum 5 daga dakarunta. Sai daidai da abin da kafin labarai da Al-Qassam suka nuna, adadin ya wuce haka. Gwamman sojoji ne a kashe tare da raunata gwammai na waɗannan sojoji, amma Isra'ila ta yi ƙoƙarin ɓoyewa, ta yi ƙoƙarin ragewa. Abin da zai tabbatar maka da cewa sojoji ne masu yawa aka kashe, yanda Abu Ubaida ya fito ya magana bayan jimawa bai yi magana akan yaƙin ba game da wato shi wannan hari, kuma ya tabbatar da hakan wato kamar abin da zai bayi ga wato ci gaba da salwantar da rayuwar waɗannan sojoji Matuƙar manyan su ba su dakatar da su, ma'ana Amurka da ke mara musu baya bata ainihin dakatar da su ba. Da haka jigo na saƙon Abu Ubaida, jigo na saƙon Abu Ubaida a cikin wannan saƙo da ya fitar shine tabbatar da miyagun asarori masu yawan gaske da sojojin Isra'ila suka yi a Jabaliya, haka zalika Khan Yunus. Kamar yadda saƙon nasa yake kunshe da wato ƙara ƙarfafar 'yan gwagwarmaya su ci gaba da yin kisan kiyashi ga sojojin mamaya, tare da kiran wato saƙon nasa kamar yana shajja'a waɗanda suke a wannan gwagwarmaya su ci gaba da yi, waɗanda ma ba sa ciki su shigo. Abu Ubaida mutum ne da yake da tasiri sosai a cikin Bataliyar Al-Qassam, wanda har zuwa yanzu ba a samu kamar sa ba, sai dai makamantansa. Kwana-kwanan nan wani sauti ya fito, kamar yadda wato su mayaƙan Falasɗina suka fitar da sanarwa cewa an samu sabuwar bataliya ta mayaka waɗanda suka yi musu take da wato bataliyar Muhammadu Daif. Ina zaton haka ne, ko su ko wasu su waɗanda suka ce sun shigo da su a matsayin sababbin mayaka waɗanda za su ci gaba da wato karawa da sojojin Isra'ila. Ba su fitar da sanarwar ba sai bayan da wannan bataliya ta musamman ta fito, wanda kakakinsu shi ne wanda aka je yana magana irin ta Abu Ubaida, sautinsa yana kama da irin sautin Abu Ubaida matuƙa. Kuma an ce su ne waɗanda suka kai hari a Syria, suka kai wa Isra'ila hari a Syria, su ne dai dan kusancewa Al-Qassam, afuwan Hamas suna da sassa, suna da rassa ba a iya cikin Filistino ba, suna da sassa rassa a Iraki, Syria da sauransu. Wannan sanannen abu ne. Shi yasa ma ba manta ba a baya muka ce sun kai hari akan wani gini da suka ce akwai ƙungiyar wato Isra'il Qudus al-Jihadul Islami a cikin ginin, a cikin Syria din. Wannan ya riga ya gabata a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu. Bari mu ji wannan magana ta Abu Ubaida wacce ta girgiza duniya, wacce take kunshe da saƙon wuta ga Isra'ila. Abu Ubaida yake cewa har yanzu mayakanmu wato mujahidanmu, ina canza wasu kalmomin ne saboda gudun wasu abubuwa. Har yanzu mayakanmu magada annabawa suna ci gaba da jifa akan tankokin yaƙi da duwatsun Annabi Dawud. In ba ku manta ba, mun ce sun kira sababbin hare-haren su na kwantan ɓauna da Hijaratu Dawud. Mun kuma riga mun yi bayani a baya game da dalilin da yasa suka kira su da suna duwatsun Annabi Dawud, cewa suna nufin bama-baman su da kayan yaƙin su daga fasahar Annabi Dauda ne. Muka ce kamar martani ne ga Netanyahu wanda ya shiga cikin masallacin Aqsa yake kirarin sun shiga wato gurin da cibiyar mulkin Annabi Dauda da Sulaimanu ne. Mun riga mun yi magana akan wannan a baya. Don haka kamar suna nuna masa ka je ka riƙa takama da kama mai wajen tarihi, mu kuma za mu ci gaba da jifan ka da abin da wato fasahar da Annabi Dawud din ya samar. Wallahu ta'ala a'lam. Yake cewa wato har yanzu mayakanmu na ci gaba da mayakanmu magada annabawa. Duba yadda siffanta su da magada annaba mana a wannan tafiya ta wato gwagwarmaya. Magada annabawa suna ci gaba da jifa ta hanyar amfani da duwatsun Annabi Dauda akan tankokin yaƙin Isra'ila. Suna jifan tankokin yaƙin su da duwatsun Annabi Dauda, sai suke darkake fankamar 'yan mamaya, sai ga su sun zama wato rusassu, bana ta dalilin har-haren bama-bamansu, domin su ainihin tabbatar da jarumtarsu don taimakar ƙungiya mai imani waɗanda aka zalunta aka raunatar akan azzalumai masu takama da fankama. Ana yana magana ne akan 'yan uwansu waɗanda suke wala Allah, yana magana akan waccan sabuwar bataliya da ta fito da sauran mayaka wanda aka kira cewa wasu sababbin 'yan gwagwarmaya waɗanda suka zo domin su taimaka musu sun ƙaro ƙaimi, musamman dakarun Yaman da aka sani da kuma ɓullowar wasu a Syria kamar da muka ambata muku a baya. Yana nufin suna taimakon wato 'yan gwagwarmayar cikin gida na Falasɗinawa tare da fararen hula waɗanda ake zalunta. Ya ci gaba da cewa irin asarar da sojojin Isra'ila suka yi a yau yana daga cikin jerin wato asarorin da suka yi a Khan Yunus da Jabaliya. Wannan ci gaba ne da wato jerin gwanon aikin soji na ƙwarewa da wani samfuri na abin da 'yan mamaya za su haɗu da shi, za su fuskanta a duk inda suke. Babu abin da ke gaban mafi yawan makiya sama da su tirsasa jagorinsu kan a dakatar da wannan yaƙi na kisan kiyashi, ko kuma su fara shirin ci gaba da karɓar ƙarin 'ya'yayensu a cikin akwatunan gawa. Wannan magana ta Abu Ubaida saƙo ne da yake kunshe da izgili ga sojojin Isra'ila cewa ana kashe su a Gaza ta yadda za a riƙa ficewa da su a cikin akwatunan gawa. A cikin hakan, kamar yadda na faɗa a baya, akwai ƙoƙarin ruɗar da wato 'yan Isra'ila su zanga-zanga, akwai ruɗar da Wato sauran Yahudawa akan su yi matsin lamba ga jagorinsu akan a dakatar da wannan yaƙi, domin ga irin yadda abin yake karewa akan 'ya'yayensu. Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. A nan gurin zamu fuskanci wani sako. Galibi sakonnin 'yan gwagwarmaya sako ne da yake zuwa akan wato fursunoni, suna rudar da mutane akan fursunoni, ma'ana ga yanda sojojin Isra'ila suke kai hare-hare akan al'ummar Falasɗina, hakan yake ritsa da fursunonin yaƙin su suke mutuwa. Haka ko dai su yi matsin lamba ga jagorinsu a wato hakan ya kawo ƙarshen kashe fursunonin su suke hannunsu, ko kuma su ƙyale su a ci gaba da kashe fursunoni. Cikin saƙon Abu Ubaida, hakan yana nufin cewa an wuce wacce marhala yanzu, ko kuma an samu ci gaban da ana iya yi musu barazana ma da sojojin su suka Gaza, kai ka ce su ma fursunoni ne akan hannun yan gwagwarmaya, ta yanda har gashi suna yin barazana da su, ko dai su fararen hular su su yi matsin lamba ga jagorinsu a dakatar da yaƙin, ko kuma a ci gaba da kashe sojojinsu. Kaga kamar hakan na nufin sojojin suna hannunsu sun zama kamar wasu kaji, suna yanka su yanda suke so. Wannan ba komai yake nuna ba, sai yana nuna mana yanda su yan gwagwarmaya suke da yakinin irin gawawwakin sojojin Isra'ila da ke faɗuwa dama da hagu ta ko'ina, ta yanda yan gwagwarmaya ɗin ke ci gaba da shikawa da su barzahu. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama, kafafen yaɗa labaran Hamas sun saki wato sako ko takaitaccen magana game da fitowar Abu Ubaida a wannan lokacin, musamman kasancewa ɗauki lokaci ba a ji yayi magana ba, sai a wannan lokacin yayi rubutu. Wala Allah ma ainihin a iya tambaya me yasa ba a jin sautin sa ko ba a ganin bidiyon sa. Duk wani yana cikin abin da za su iya bayyana. Wannan sako ya fito a shafin shi Abu Ubaida da farko, kuma wasu shafuka suka kwafa suka yada. To dalili na farko kamar da suka faɗa shine fitowar Abu Ubaida a wannan lokacin, ko kuma gabanin haka sun ce shine wato ko Abu Ubaida Malikul Lahza, Abu Ubaida shine sarkin wannan lokacin, ma'ana kamar sarki ne da lokacin sa yake ci. Wannan yana nuna yadda suke ko zuzuta Abu Ubaida, suke daga darajarsa, suke kallon shi a matsayin wato jigo a cikin tafiyarsu ta gwagwarmaya. Kuma wannan ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Amurka ta da Isra'ila suka sa shi cikin jerin waɗanda suke nema, waɗanda suke so su ga bayan su. Abu Hamza yana daga ciki, musamman bayan wasu har-hare da aka yi akan Isra'ila, harin 7 ga Oktoba da sauransu, ya wasu maganganu da har yanzu suna damun wato ko 'yan mamaya saboda rauni da maganganun suka yi musu. To Abu Ubaida ma yana ciki. Sun halaka Abu Hamza a wani hari kamar da muka faɗa. To amma Abu Ubaida yana nan a raye, yana ci gaba da wato shakar iskar duniya gabanin ajali ya zo. Ba wanda ba zai iya tafiya ba, manyan su ma jagororin su sun tafi. An kashe Yahya Sinwar, an kashe Ismail Haniya, an kashe Salihu Al-Aruri. Daga cikin ire-irensa an kashe abokinsa Abu Hamza. Ire-irensa sun tafi da dama. Muhammadu Daif daga cikin jagorori sun tafi, da sauran wato ko abubuwa, wato 'yan gwagwarmaya mujahidansu waɗanda suke ganin cewa su ne jigo na wannan tafiya. Sai dai lokacin da suka kauce, sai kuma wani wanda ya fi su zafi ko makamancin su ya taso. Da haka suka ce na ɗaya, bayyanar Abu Ubaida ko fitowar Abu Ubaida a lokacin da 'yan gwagwarmaya suka ci nasara, suka yi fata-fata da sojojin Isra'ila, wanda 'yan gwagwarmaya ɗin suka ɗauki bidiyon sa a Khan Yunus da Jabaliya, wannan ba abu ne da wato ya zo wa mutane kamar ya shammaci mutane ba, domin Abu Ubaida shine tuta na ƙungiyar Hamas. Bai kamata a ce yana magana ga al'umma ba sai a lokacin ƙarfi. Wannan yana nuna maka yadda suke takama da sun fito da ƙarfinsu. Allah kaɗai san irin shirin da suka yi wa sojojin Isra'ila da Amurka a wannan lokacin. A taƙaice a nan suna nuna cewa bayyanar Abu Ubaida a wannan lokacin yana nufin wato 'yan gwagwarmaya sun yi ƙarfi, domin ba zai yi riƙa fitowa a lokacin rauni ba sai a irin wannan lokaci. Na ɗaya kenan. Suka ce na biyu, Abu Ubaida yana nan a raye har zuwa yanzu, ma'ana wannan yana nuna cewa har yanzu yana nan a raye. Allah Ubangiji ya ƙara bashi kariya ya kiyaye shi, tare da cewa shine lamba na ɗaya da sojojin Isra'ila suke nema. Da haka in ka je jerin mutanen da suka rubuta a wanted, har da jagoran nasu, wanda suke fara sa Abu Ubaida ne. Da haka rashin cin nasarar gano inda yake da rashin kashe shi da suka yi, wannan faɗuwa ce ga cibiyar leƙen asirin Isra'ila wato Shabak. Kuma hakan wani ƙalubale ne, wani point ne na ƙalubale ga jagororin Isra'ila. Ku duba wannan magana da aka yi cikin isa da bunƙasa da nuna wato mai azanci kenan, gajiyawar makiya. Kamar suna ƙara ƙalubalanta su cewa kun kasa kashe Abu Ubaida a baya, tare da cewa kun kasa kama shi, tare da cewa shine wanted na farko a wajen ku. Gashi har yanzu yana raye, gashi duk lokacin da aka yi wasu nasarori in sun gamsar yakan fito lokaci bayan lokaci yayi magana. Sannan zuwa yanzu ma ana ci gaba da ƙalubalanta ku.
Ba shakka wannan ƙalubale ne mai girma suka fuskantar zuwa ga Isra'ila. Ga dukkan alamu cikin maganan da suka fito daga shafin Abu Ubaida da sauran kafafen yaɗa labaransu, akwai kamar cusa haushi ga Isra'ila. Wannan ya nuna cewa Isra'ila ta so ta kashe Abu Ubaida a wannan lokacin. Musamman ba ku manta ba cewa sun kashe Muhammadu Sinwar, ɗan uwan Yahya Sinwar, sun ce tare da shi akwai Abu Ubaida da wasu mutum tara, kuma gashi Abu Ubaida yana raye. Wannan yana nuna maka cewa wato su Hamas ɗin suna sane da irin yadda Isra'ila ɗin ta so ta kashe Abu Ubaida, amma kuma ba ta yi nasara ba. Da haka sun ƙara cusa musu haushi da wannan saƙon. Haka zalika ambatan gazawar cibiyar leƙen asirin Isra'ila, wannan kuma ma izgili ne ga ita kanta cibiyar leƙen asiri, domin ita ce ta bada bayanin cewa yana gurin da suka hari a ƙarƙashin asibitin Europe. Banda nan da ma guraren da suke zaton yana nan, bayanai sun ji wa 'yan gwagwarmaya cewa Shabak ta bada bayanan sirri cewa anan Abu Ubaida yake, amma duk guraren da suka je ba Abu Ubaida ko sawayensa babu a wajen. Wannan abun kunya ne ga cibiyar leƙen asiri. Taimakon masu kallo, alamu kurama, duk waɗannan saƙonni sun shahara a kafafen yaɗa labarai waɗanda aka fito da su daga cikin maganganun Abu Ubaida ko saƙonnin Abu Ubaida. Kuma dai ga wani sabon saƙon wanda Abu Ubaida saki, shi ma wanda ya ɗauki hankali, shi ma yana cike da ƙalubale ga sojojin Isra'ila. Yake cewa wato tsoratarwa ko gargaɗi ga masu ruwa da tsaki, ga waɗanda suke da ruwa da tsaki kan wannan lamarin. Sojojin Isra'ila sun tsare wani waje wanda a cikin wajen akwai fursunan yaƙin 'yan Sihiyoniya Matan. Mu kuma muna tabbatarwa yanke cewa makiya ba za su iya kuɓutar da shi a raye ba. Da haka idan aka kashe ɗan fursuna wato Matan a wannan lokaci garin yunkurin kuɓutar da shi, to fa sojojin mamaya na Isra'ila su ne ke da cikakken alhaki na kashe shi. Bayan mu kuwa mun ba shi tsaro, mun ba shi kariya ga rayuwarsa tsawon watanni wa shekara 1 da wata 8. Da haka kada azara man anzar, wanda ya kawo uzuri ya yanke hanzari. Da haka mun riga mun faɗi uzuri, mun yi muku uzuri, ko kuma kad azara man anzar, duk wanda ya gargaɗi ya riga ya yanke hanzari. Wannan shine abin da Abu Ubaida ya ainihin saki, wanda shi ma ƙalubale ne ga sojojin Isra'ila cewa ba za su iya kubatar da fursunan su Matan a gurin da suka kewaye, ba za su iya kubatar da shi a raye ba. Wannan yana nuna maka cewa idan suka ce za su yi yunkurin kuɓutar da shi, to za a yi gumurzu, kuma wannan gumurzun zai bayi ga su kashe shi wannan wato prisoner, domin 'yan gwagwarmaya na gurin ɗauke da makamansu. Wannan ƙalubale ne ga su sojojin Isra'ila da ma Amurka baki ɗaya. Ta za su iya kuɓutar da shi saboda su ce za su lugudan wuta a wajen, hakan yana nufin su kashe shi. Ko ai musayar wuta da su da 'yan gwagwarmayar da ke wajen, hakan zai iya bayar ga kashe su sojojin, ko da an samu 'yan gwagwarmayar sun yi shahada, to fa hakan zai bayi ga mutuwar shi kansa wannan saboda musayar wutar da za a yi. Ala iyalin bayanin su a ciki akwai ƙalubale cewa ba za su iya kubatar da shi a raye ba. Sannan suka ya rufe magana su da cewa wanda ya ainihin ya gargaɗi ya riga ya yanke hanzari. Duka wannan ƙalubale ne daga cikin maganganun Abu Ubaida masu zafi wanda ya fuskantar zuwa ga 'yan mamaya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka waɗannan maganganu da muka yi muku tsokaci akan su tare da fashin bakin su suna nuna muku cewa mutanen nan ana sassaƙa su kuma suna yin toho. Ana sassaƙa su amma ƙara tohowa suke yi. Da haka abin da ya rage, kamar da shi Abu Ubaida ɗin ya faɗa, babu abin da ya rage sama da fararen hular su su yi matsin lamba ga jagororinsu wajen a dakatar da wannan yaƙi. Duk wannan abu da yake wakana na ci gaba da kisan kiyashi da suke yi, ba abin da haka yake ƙara 'yan gwagwarmaya sai jajircewa. Kashe mayakansu ko jagororinsu baya ƙara musu komai sai ƙarfi, sai sabon toho suke. Ƙarshe dai makiya ba abin da zai zame musu mafita sama da su kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar da ta dace, sun so ko sun ki. Ba shakka shi ma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne Abu Ubaida ya fuskanta zuwa ga 'yan mamaya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.